Jajircewa, iya mulki, sanin hakkin jama'a, kai goge shi da gudunmawa waɗanda ake mana. Gwani Bade, shugaban ƙaramar hukumar Funai, Allah ya dawo da kai kan karagar mulkin ƙaramar hukumar Funai domin ka ɗora a inda ka tsaya. Amana Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, Baba Gwani Bade, amana talakawan Funai. Kyan tafiya dawowa za ka dawo bi izinin Allah ta'ala. Barka da aiki. Yawwa mai adaidaita. Yawwa da Allah mai tuna za ka kai ni.
Malam, kana ji?
Drop.
Kar wallahi kar kana ji wallahi kar ka yadda ka ɗauke shi. Ka san me nake so da kai ne? Wannan wanda kake gani makaryaci ne. Menene yasa? Saboda yayi mun yi alƙawarin aure da shi fes na farko kenan. Ni wa kakata albishir zai kai dabbobinta Saudiya. Ashe wai sai aka zo aka faɗa min amininsa shi mai wankin gidan mai wankin gidan rara ne.
Tsaya kai ɗaya yaro. Ke mahaukaciyar ina ne?
Wani irin mahaukaciyar ina ne?
An taɓa yaushe aka taɓa kai tinkiya Saudiya da na gaya miki za ki yadda? Ai kuma matan makaryata ne.
Kai ta faɗa
Kai ka tsaya ka ɗauke ni ki matsa.
Kar ka yadda ka ɗauke shi na gaya ka.
Mu je mu je a mu je.
Kana ji malam ba na so ka gane ya za ka yi ka rinka min haka ni ba na so.
Wallahi mu je mu je mu je mu je mu je wallahi mu je.
Ah, ya haka malam sauke ni sauke ni. Sauke ni ka gani sauke ni in fita.
Shiga mu je mu je ba kai kika siya?
Sauke ni wani irin mu shiga ka kai ni ina. Ka kai ni ina.
Yayi yayi. Yayi.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Azunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga Sallah, ko? Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana, ina masoyana, wa'anda za kuka saba ganina a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mi gaisa, mi masabaha, sannan in muku ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri kafin na zo. Ni ce Azunzuma ta Malam na Ta'ala. Na gode.
Ya kuke dangantakar ku da Halima Atete?
Halima Atete ‘yar uwata ce ta jini sosai, kuma ina ji da ita don ita ta ƙara sa mun son fim.
Eh. Eh.
Kuma kullum tana mun wa'azi in zama ta gari, kar in zama mai yawan son kuɗi, saboda yawan son kuɗi yana kai mutum halaka.
Eh.
Tana yi min nasiha kuma ina ji da ita gaskiya har ga Allah.
Eh. ‘Yar uwarki ce ta jini sosai jaruma Halima Atete.
Ina alfahari da ita saboda tana ɗaya daga cikin manyan mata na Kannywood wanda suke jin kansu kuma wanda duniya suke ji da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma abin da ya sa nake alfahari da ita, har Atete ta bar duniyar fim ba a taɓa faɗa da ita ko tashin hankali ko yau an faɗi wani abu na ɓatanci a kanta ba. Wannan shi yake ƙara sa min jin daɗi a rayuwata.
To yanzu Maman Kilishi, wanne a cikin fina-finan da kika, wani acting zaki nuna masu kallon ki guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa eh, tashar DZ Hausa TV sun ɗauko Maman Kilishin da gasken ita ce?
Kilishi, ban yadda duk wanda ya taɓa ka ka ƙyale shi ba, duk wanda ya maka kamar ina nan, har idan abu ya gagare ni Kilishi ka kira ni. Haka Allah ya bani kai, haka nake son ka Kilishi na.
Gaskiya ne mun si to mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin ya rabbi.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin na gode. Amin ya rabbi.
Masha Allah. A ɗaga masoya hannu.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah ala kulli halin mun gode.
Na gode, na gode.